Jama'a, sunana Isiyaka Abubakar Jalingo, ina masoyana, to ga dama ya samu. Ku ziyarci channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV, ku kalli shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Ina mai olsa, ina mai hawan jini, kai ina mai basir, ina mai ciwon ciki, to wallahi ku kalli Gidan Hada-Hada. Za mu fara kawo muku shi nan ba daɗewa ba a channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Kun ga Gidan Hada-Hada series a Gidan Hada-Hada TV. A sha kallo lafiya, kar ku sake a ba ku labari. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora za a yi muku alama ba tare da kun shiga YouTube ba. Mun gode.
Alaikum. Yau fa Juma'a. Yau kuwa jajibir. To jajibirin ba na babban sallah ba ne ko ƙaramar sallah. A'a, na wani shahararren fim ne wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, wannan karan ne muka shirya shi. Wannan fim ba wani ba ne, wani fim ne da ake kiransa Hada-Hada. Kaza hada-hada? Za ku ga hada-hada.
Zaɓa wanda aka sani da Sugidi, tsohon jarumi a masana'antar Kannywood. Ina taya ku murna da samun wannan tasha sabuwa kar ta Bandaru TV. So ya haƙuri.
Wallahi baba nake gaya maka, baba kai ma kai war ɗin nan, kuma haka zalika kai ma baba ka biyo zamani kai cacas ɗin nan nake gaya maka. Ƴan mata baby za su dinga ce maka me a cikin ido ai sai dai ruwa.
Yanzu ni za ka dubayya. Ai wannan yaro, wannan yaro. Ni za ka duba ka ce da ni wani za a yan mata za su ringa ce baby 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 baby. Wayan canja kamanni ni ma ringa yin bleaching. Amma wannan yaro ka gama da ni, ka ci min mutunci. Har yaushe kamar ni zo ba zaɓe ai garan da goma da wannan bakin na da ce gashi ina yin bleaching, ina yin bleaching don in ƙara yin haske. Wai yan mata su ringa ce min baby baby. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke su, kar su ce min baby, su tafi can su bebo can. Kai ma Allah ya shirye ka, kuma masu yin wannan abubuwan da kake kawo musu su ma Allah ya shirye su su
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, yau fa mun yi babban kamu. Ga mun yi tattaki har ofishin ɗan Azumi Baba, wato wanda aka fi sani da Kamaye. Mun zo za mu yi hira ta musamman da shi akan wani faifan hoto da ake ta yama ɗiɗi da shi, ana yawo da shi a social media, ana cewa bai da lafiya, sannan kuma an masa wata gagarumar kyauta ta miliyoyin kuɗaɗe. To yanzu aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Baba, da farko za ka gaisa da masoyanka da kuma masu kallon ka baki ɗaya.
To, salamu alaikum masoyana na sararin duniya baki ɗaya, maza da mata, manya da yara. Ina godiya da yadda nake samun gudunmawarku safe da rana da daddare. Kamar da yadda ya faɗa, sunana Ɗan Azumi Baba ce ɗaya ‘yan gurasa, wanda yanzu aka fi sani na da Kamai awon igiya.
To baba, yanzu mu fara ɗaukan magana ta farko, akwai ta biyu, akwai ta uku.
To.
To ta farkon an ce baba bai da lafiya, an ɗauki wani hoton wani mutum, an ɗauki kanka an ɗora ana posting ana cewa baba bai da lafiya. Ya abin yake?
To, wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Domin gashi kun zo kun gane wa kanku zahiri. Illa dai kawai maƙiya ne, ‘yan hassada wanda suke nufina da sharri, kuma in Allah ya yarda sai dai sharrin ya koma musu kansu. Amma ni lafiya ta ƙalau, alhamdulillah. Hasali ma ina ƙasar Nijar, na dawo nan wata masoyiya ta turo min da hoton daga Saudiya, ta turo min shi. Hankalinta a tashe, na kalla ne dariya na ce to ki kwantar da hankalinki, ni lafiya ta ƙalau. Yanzu ma daga tafiya na dawo.
Don haka wannan zance ƙarya ne.
Babu shi.
Babu shi, babu dalilinsa.
To, kun ji amsar da baba ya faɗa. Baba ya ce ƙalau yake shi, ko daidai da ciwon kai ma baya damunsa. Ƙalau yake cikin ƙoshin lafiya ala kulli halin. Sai magana ta biyu, an ce Hamisu Breaker mawaƙi ya baka kyautar naira miliyan 2. Ya abin yake?
Hamisu yarona ne kuma yana ganin mutuncina, ina ganin mutuncinsa. Amma zancen kuɗi, Hamisu bai taɓa bani kuɗi ba. Sai dai akwai zumunci, yakan zo har ofis ɗina mu gaisa, mu yi zumunci da shi. Amma zancen kuɗi da aka ce ya bani miliyan 2, bai bani ba.
To, kun ji dai yadda take kayawa masu kallon mu. Ya ce Hamisu Breaker yaronsa ne, sannan kuma hasali ma ba wata kyautar kuɗi da ya taɓa ɗauka ya bashi. Baba, mun je na biyu kenan? To, sai na uku. An ce jaruman Izzar So, musamman wanda aka fi sani da Lawan Ahmad, wato Umar Hashim a cikin shirin Izzar So, ya baka kyautar naira 200,000.
Ai duk dai ja haɗe, duk zance ne na soki burutsu. A Lawan Ahmad bai taɓa bani kuɗinsa ba. Sai dai mutunci da ake yi. Wannan shata aka yi aka faɗa. Kuma shi wanda ya saka wannan faifan bidiyo ba wai yanzu ya fara ba. Akwai a can baya ma.
Yayi.
Ya ce gwamnatin Kano ta yi min alkawarin miliyan 5. Ya saka hotona da Ganduje da kuma Baba Impossible akan cewar gwamnati ta yi min alkawarin naira miliyan 5. To amma ban sani ba, watakila Baba Gandujen ya raina, ko Baba Impossible ɗin ya raina, ko gwamnatin ya raina, ya shata ya faɗa, Allahu a'alamu. Amma wannan ƙarya ne, ba a yi ba.
To, a cikin biyu ne ko zuwa uku, ya yi ne domin neman followers, ya yi ne ko domin neman kuɗi, ko kuma ya yi ne don wata buƙatar karan kansa?
To wannan za mu iya cewa ya yi ne domin ya ɓata ni, kuma Allah bai ɓata ni ba.
Gaskiya ne.
Ya yi don ya tona min asiri, Allah bai tona min asiri ba, asiri na a rufe yake.
Ruf.
Domin a jikin hoton za ka ga kusan tsirara Ya sa ni, wanda kuma in aka ce ya saka ubansa a haka ba zai iya ba.
Ya sa tabbas. Gaskiya ne.
To amma ya manta cewa iyayen wasu yawa haka.
Sosai.
Domin ni uban wasu ne.
Gaskiya ne.
Kuma bi iznillahi rabbi ta'ala, wannan abin da ya yi sai ya ga ninkin ba ninkinsa da yardar Ubangiji kan ya bar duniya.
Insha Allahu. Saboda abin ni kana yanzu ina zaune kwana 3 zuwa 2 da ya wuce aka dinga kira, me ya samu Baba Kamaye, masoyanka na ƙasashen duniya baki ɗaya. Wannan ya kira ya ce ai baka da lafiya, wannan ya kira ya ce ashe abin alheri aka yi maka haka an baka.